Ya fito yake wannan zage-zagen, ai Rara ya fi ƙarfinsa, ya wuce tunaninsa, ya wuce kuma tunanin mai tunaninsa, ya fi ƙarfin uwarsa, Rara ya fi ƙarfin ubansa. Kuma burin da yake yi, da yake murna, da yake ganin kamar Rarara ya shiga wata matsala, to wannan abin ƙara ɗaukaka ma ya ƙara wa Rarara. Kuma Ganduje da Rarara, zancen da nake gaya muku yau gashi na dawo, to an yi sulhu. Rushe gidan Rarara ba. Duk wanda ya faɗi wannan maganan ƙarya, ƙarya ne. A wace jaridar kaga an rubuta, ko kuma a wane gidan rediyo ka ji an faɗa, ko kuma BBC ka ji ta faɗa? Haba da Allah malam, ku dinga tsayawa kuna bibiyar zance tukunna kafin ku zo ku dinga yaɗa propaganda. To gwamna, ƙarya ake wa gwamna. Shi yasa ai na daɗe ina gaya maka cewa kaga Ganduje na Rara ne, haka kuma shi ma Rarara kuma shi ma na Ganduje ne. Saboda haka wannan zancen ƙarya ne da na wofi da suke cewa wai ya tura a rushe gidansa. Wannan zancen banza ne, zancen wofi 'yan social media. Game da maganar shi waƙa da shi Rarara ya akan waƙar Sha'aban Sharaɗa, to menene mawaƙi ai kamar karuwa ne. Kuma alal misali, duk inda za ka samu, me zai hana ka ba za ka je kai abin da ya kamata ba? Ai nema ya tafi, kuma sai a hana shi don ya yi wa Sha'aban Sharaɗa waƙa, kuma sai a ce cibi sai ya zama ƙari. To tun da ya yi wa Sha'aban Sharaɗa waƙa, ka ji gwamna ya fito ya yi wata magana a kai, ko ka ji wani ya fito ya yi wata magana? Wani 'yan social media ne dama 'yan neman abinci, ka gane, sai su dinga yaɗa wannan propagandar. To ka ji ta inda ake samun wannan matsalar. Eh, to kaji Ala ya ce wani abu, me kaji sun ce? Eh, ko shi Nazir kaji ya ce wani abu? To ai wani zubin mutane su suke ƙara koko da giya a abu, ba sa tsayawa su bi kan magana, su jiyo me yake zuwa, me yake dawowa na gaskiya, su zo su yada. Yanzu ga kaman shekaran jiya a social media, na hau ta kan YouTube ina gani, kawai sai na ji wani ya fito yana faɗan maganganu akan Rarara, yana zaginsa, yana cewa ai ya gaya muku dama cewa Rarara ai ba mutumin kirki ba ne, ai dama mun gaya muku kamar yadda kuke sawa ya ci mutuncin wasu, kuma akwai lokacin da zai zo ya ci mutuncinku. Kaga me ya kamata yanzu wannan mutumin ya faɗa har da zagi fa. To kuma ai Rara ba sa'ansa ba ne, ba sa'ansa ba ne, kuma ba abokin yinsa ba ne. Saboda menene? Ai ya riga ya wuce gaban, ya wuce tunaninsa. To amma wani lokaci za ga wani zubin suna yin wani abin ne mutanenmu inda ka san kaman jakuna, eh, ba sa tsaya su eh. To dan yayi waƙa menene? Na ga kalmar da nake ga maka, shi fa mawaƙi da karuwa ba su da bambanci, ko ina ko ina nashi ne. Eh, to da ka je na waƙa, alal misali ya ce shi baya yin nan yayi nan, wa'incan sai yan namu na, alal misali dan ya ɗau side a ɓangaren tunda shi mawaƙi ne na APC misali, wannan ai ba laifi ba ne. Amma kuma wani ɓangaren idan hanya ta nema ta zo, ba za a ci da wannan ba. To saboda haka ku zauna dan Allah, 'yan social media, irin wannan yaɗe-yaɗen da kuke yi da sauransu. To magana kuma da kuke wannan tsakanin gwamna Ganduje da Rarara, ba su da matsalar komai, ba su da case ɗin komai. Wannan abu ne da ake cewa wai ya je ya sa an rushe gidan shi, to ƙarya ne. Ina irin wannan lokacin da ake aikin titin bypass, ake gyaran hanya, shine fa suke zuwa suka je suka ɗaɗɗauko wannan abin, shi suka zo suke sawa, suke cewa ai ga katafila an tura, gwamna ya ce a rushe gidan Rarara da sauransu. Kuma ƙarya ne, ƙaryar banza ne, ƙaryar 'yan social media ne. Na daɗe ina gaya maka, ina ƙara gaya maka, ni fa akan wannan abin.
Rarara da Ganduje. Zan iya fitowa duk abin kuma da zan gaya muku da kuka ji nake faɗe, babu wani ɗan social media, alau a gidan rediyo, alau a labarai, alau a YouTube, alau a Instagram, alau a Twitter, da wace tsiya da wace bura uba, walla ba wanda zai fito ya gaya muku gaskiyar magana kamar ni. Inda yanzu na fito nake gaya muku, duk zancen banza ne nasu, zancen wofi ne nasu, ba wani abu da yake faruwa a yanzu. An riga an yi sulhu, an riga an daidaita, an riga an gane. Gwamnan dan dai kun ga shi ba mai magana bane, kuma shi mai haƙuri ne, shi yasa kuke irin wannan abin, sai ku dinga laƙawa gwamna kuna cewa kaza kaza kaza, ya ce ai wa Rarara kaza, ya ce ai wa waye kaza, kuma duk ƙaryar banza ce. Ko kalmar da ka ji gwamna ya yi, alal misali da yake cewa ungulu da kan zabo, alal misali, ka ji ya ambaci sunan Rarara ko ka ji ya ce a'a ga da wanda yake? Ai cewa yi mu ba ma son ungulu da kan zabo, kuma waje ne na taron siyasa gwamna ya tashi yayi wannan bayanin, amma baka ji ya kira sunan Rarara ba, baka ji ya ce Rarara kaza kaza ba. Har yanzu gwamna ba a ji maganar da ya faɗa akan Rarara ba. Saboda haka 'yan social media kamar irin ku yanzu da kuke zuwa kuke ganawa da mu masu labarai, ku dinga tsayawa kuna bin diddigin labari, sai ku zo ku dinga tambayar mu, mu kuma sai mu san irin ansar da za mu ba ku. Amma gwamna bai ce wani abu akan Rarara ba har yanzu, haka shi ma Rarara bai ce wani abu akan gwamna ba. Saboda haka 'yan social media a dinga jin tsoron Allah.
Kai kuturu mai kai wa Allah ya baka ido ya hana ka yatsa, ya baka ido irikon ka bewa.
Wannan wani irin shashanci ne? Kana ina?
Kai da Allah malam, saurara mun.
Kai!
Yawwa!
Ki ji tsoron Allah, za ki mutu, za ki tarar da Allah. Muguwa fasika, ƴaƴan mu ƴan dugui dugui su suke so ke ta lalata su.
Masu iya magana na cewa duk abin da ka shuka shi zaka girba, haka zalika ba a yaban ɗan kuturu sai ya shekara 40 da yatsunsa.
Wallahi sai ka sake ni, sake ni na ce. Idan ka haifi uwarka da ubanka ka sake ni.
Ai ni ma wata ƙawata ta wayar da ni.
Shargalle.
Gidan Shargalle nan ne gidan da muke fatan mu ga mun more.
Ni ne mai rawa tsirara.
Ai inda so kake ka harle ka kwatalle ka saka tara ka bodara ka gwangwaje ka bodare kai warka ta mika war helaka lantarki kai gidan Hargalle.
Shargalle. Kira da kimiyya wannan lissafi ne na mai buga lissafi daidai a lokacin da yake barin lissafinsa, ko da ku yi mantuwa zaka ga lissafinsa yana tafiya daidai. Tabbas an fake da guzuma an harbi karsana. A lissafinsa cewa daidai ike tafiya, bai san cewa ya bar bai da kura ba, domin irin kalar halittar da ya canja ya bambanta daban da 'yan maza. Shargalle.
Shiga ɗaki ka je ka hau gado ka kwanta mai gida. Ai yau wai ka ta musamman ce. Alhaji. Ga wainar ta an gama. Ta kammala. Shiga daga ciki. Anisa, ki bashi wainan nan da kyau fa.
Umma, kin san ma meye ne? Ko ranar nan na je siyan waina, kawai mijinta ya sai mun waya kujera in zauna mai fira da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ummi, mijinta a sai kike harkar fasikanci za ki koma. Mijinta to me zai miki in ya ce ki zauna?
Ba ku da manya a gidanku ne?
Akwai, amma ba irin ka ba. Ko? Eh.
Wai.
Ke bari, billahi lazi war ma zan iya yin tsirara anan ni da ke mu da.
Ko nake ganin tabara wai mai gida da kukan tsarki.
Shargalle.
Bari fito miki a mutum sak. Ba wani abu ne yasa na tsamacin nan. Gani ne manyan mutane na taruwa a gidan nan. Da 'yan zawarawa. Ni ma in samu wanda zan rinka rage zafi ko kuwa. Ai ni nan ma. Allah ya rufa asiri.
Kamfanin Kilina Film Production suka ɗauki nan muku wannan ƙati shirinmu na Shargalle. Shiryawa Abubakar Usman Kilina, ɗaukar nauyi Kilina Hausa TV, ba da umarni Ahmad Safwan DZ, labari da kuma tsarawa Nura Sada Nasimat. Shargalle. Sai ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a YouTube channel ɗinmu mai suna Kilina Hausa TV. A nan ne kadai wannan shirin zai fara zo muku duk ranar Litinin misalin ƙarfe 8 na dare. Shargalle. Sun buga dice ɗin, sun buga ƙararrawar, sai dai kunnen jaki da uwar shegu aka yi masa. Shargalle.